إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan cibiyar ta darin da'awa da ke a nan titin Kaduna a jihar Sokoto, inda muke karatu littafin Sunan Abi Dawud a kowace ranar Alhamis. Yau Alhamis 9 ga watan Zulqaida shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Wannan shine karatu na farko bayan dawowa hutun azumi, kuma za mu tashi muna nan cikin kitabul libas ko da muka tafi hutu, za mu tashi babi na 20, babun fi rukhsati fi zalika.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب في الرخصة في ذلك. قال: حدثنا حفص بن عمر النمري قال: حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن البراء قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم له شعر يبلغ شحمة أذنيه، ورأيته في حلة حمراء لم أر شيئا قط أحسن منه.
Imam Abu Dawud ce babun fi rukhsati fi zalika, babi mai magana an yi rangwame ga haka game mun tsaya babi kafin azumi mai magana game da sa jajjayen tufafi, tufafi ja, cewa mai hukuncin sa su. Mun karanta hadisai a karatun da muka yi na ƙarshe, Malam Idris zai karatu bani nan. An karanta hadisai da Annabi sassa ya kyamace sa tufafi ja, ya nuna kyama, wani lokaci ya shigo ya ga tufafi ja ya fita sai an canza ya shigo, wani lokaci ya hana. Wasu hadisan sun inganta, wasu ba su inganta ba na babin da aka karanta na ƙarshe, amma dai dukkaninsu ya tabbata cewa Annabi sallallahu ya kyamaci sa tufafi jajjayen tufafi. Yanzu kuma sai Imam Abu Dawud ya yi babu fi rukhsati fi zalika, babi da ke nuna cewa an yi rukhsa, an yi rangwame, yanzu ana iya sawa. Wannan ya nuna mazhaba Imam Abu Dawud kenan, shi abin da an mazhaba ta fahimtar wayancin hadisan na farko, wayannan daga baya suka zo sun shafe wayancin an yi rangwame. Daga inda Abu Dawud yanzu hadisan za mu karanta za mu ji sa jajjayen tufafi inda shike ba matsala, haka yake inda Shafi'iyya, haka yake inda Malikiya. Dukkanin sun fahimta irin wannan abu ta Abu Dawuda cewa a da an hana, daga baya an yi rukhsa. Akwai waɗanda ba su ɗauke shi haka ba, akwai waɗanda ba su ɗauke shi an yi rukhsa ba, sun ɗauke shi yana nan kamar mazhaba Hanafiya, kamar wasu jam'u minal muhaqqiqin, cikin su akwai Ibn al-Qayyim kamar da zan karanta muku, duk sun tafi akan hakan cewa lalle har yanzu dai hanin yana nan. Bari mu ji hadisan, mun ji kafin mu tafi hutu, mun ji hadisai da muka karanto wayanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sa jajjayen tufafi, ya kyamaci a sa jajjayen tufafi. Haka muna da mazhabobi guda uku. Yanzu akwai mazhaba irin ta Abu Dawuda, mazhaba irin ta Shafi'iyya, mazhaba irin ta Malikiya, ta cewa an yi rangwame, a da an hana, daga baya an yi rangwame. Irin wannan abin da yasa yake da wahala sai an tantance tarihi ake tantancewa. Wasu malamai wanda za su ce ba mu yarda da wannan ba, za su ce to ina tarihin ku da ke nuna cewa daga farko ne aka hana, daga baya aka yi rangwame? Kawai hadisan sun zo nan rangwame, nan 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 hani. Don haka sai mun samu tarihi, an samu kwanan wata da zai nuna cewa ga wanda aka fara yi. Don haka wasu malamai suka tafi akan saɓanin haka, su kuma cewa har yanzu hanin yana nan. Kaga mazhaba ta biyu kenan. Mazhaba ta uku wanda suka yi jam'in hadisan duka sai suka ta kan makaruhi ne, akwai kyamat. To amma tunda akwai irin wannan hadisan da suke nuna Annabi ya yi rangwame, Annabi ya sa, to yana nuna kenan an yi kenan makaruhi ne kawai. Don haka in mun haɗa yanzu kun ga muna da mazhaba uku game da saka jajjayen tufafi. Wannan hadisi yake cewa haddathana Hafs bin Umar an-Namiri qala akhbarana Shu'ba an Abi Ishaq an al-Bara radiyallahu anhu. Wannan isnadi ruba'i ko?
Hafs bin Umar An-Namiri, Shu'ba, Abi Ishaq As-Sabi'i da kuma Bara bin Azib. Shine mafi girma, mafi gajarta isnadi da Imam Abu Dawuda yake da. Bara bin Azib yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lahu sha'run yablugu shahmata udhnayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gashi da yake kai ga fatar kunnen shi, wata yana da gashin shi har ƙasa yake kawowa. Yana ɗaya daga cikin abin da za a ce sunna ne, yana ɗaya daga cikin abin da ba sunna ba ne. Ba duk abin da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama sunna. Duk abin da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ne, amma sunna ba komai yake zama sunna ba, sai abin da shari'a ta yadda a yi a samu lada. Yanzu misali cikin siffar jiki ne an ruwaito hori ne, baka fara bleaching domin ka zama irin Annabi, a ce ai sunna ne, kalar Annabi kake so ka zama. An ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaka-tsaki ne, in dogo kake baka cewa a rage ka, in gajere kake baka cewa a jaka kai tsawon Annabi. An ruwaito gashin shi yana kawowa zuwa ga kunne, zuwa ga kafada, ba za ka ce kai naka gashin sai ka sa attachment ba, kai ma naka ya kai inda na Annabi ya kai. Zaka irin wa'annan ba sunna ba ne kawai, wannan ana ruwaito ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam din shi yake, kai kuma yadda Allah ya yi ka haka kake, ta sunna ita fitira, sai ka tsaya akan haka. Sai ya ce wa ra'aituhu fi hullatin hamra. Bara bin Azib ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wata hulla. Hulla ita ce riga da zane, riga da wando, zane da mayafi, tufafi kala biyu, kaftani da wando, to su ake ce ma hulla. Sai ya ce ku jiba lafzin hadisi nan, zan karanta muku maganganun malamai, asin da asin, ja sama da ƙasa, ba asin da asin ba. Yanzu matsalar shine asin da asin ita ce matsalat. Ibn al-Qayyim ya yi dogon raddi game da cewa asin da asin shine kala ɗaya. To ita kuma hulla ba ta ɗaukar kala, ba ruwanta da kala. Ita kawai abin take nuhi set, taguwa da wando, zani da mayafi. Kun ga ai ana sai da ɗaya kawai, mutum ya zuwa ya so wando, kai yanzu wani wandon gwanjo ne, shi ɗaya ka so shi ba da rigar nan ba ko? Misali ana zuwa a so riga ɗaya, ana zuwa a so wando ɗaya ko? Ana zuwa a so riga ɗaya, ana zuwa a so wando ɗaya. To su wannan set ne gaba ɗaya, kamar kufta da sauransu, shi ake ce mahulla. Cewa asin da asin kala ne, kun ga sai ce hamra, sai ce jajjaye. Ibn Qayyim zai zo yi muna magana game da wannan. Walam ara shay'an qattu ahsana minhu. Bara bin Azib ya ce ban taba ganin abin da yake kyan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hulla da ya sa ba, hamra, ga gashi ne da tsawo, ga da hulla hamra, ban taba ganin abin da yake kyau ne ba. Kaga wannan hadisin me yake nunawa? Wata kwata yadda Abu Dawud ya fahimce shi ne ya kawo shi, an yi rangwame a sa jajjayen tufafi. Kaga shi Abu Dawud ya fahimce shi cewa jajjayen tufafi ne Annabi ya sa. Haka Shafi'iyya suka fahimta, haka Malikiya suka fahimta. To tunda Annabi ya sa, to wancan hani da aka yi da ne, yanzu kuma an yi rangwame cewa aje a yi. Ina fata mun fahimta ko? Wannan shine mazhabar Abu Dawud, shine mazhabar Malikiya da Shafi'iyya. Su kuma masu ganin cewa tunda babu tarihi, kun don haka babu tabbas cewa ga lokacin da aka yi wannan. Kaga za su tafi, su suka tafi sauran mazhabobin guda biyu, daga ganin masu ganin cewa a'a, abin da Annabi ya hana shi aka kula ba wanda ya yi ba, zai yi wannan khususiya ce ga rai. Ko kuma su kawo wani, kamar yadda za mu ji Ibn Qayyim zai kawo wani tawili ga wannan, ba asin da asin ba ne, zai kawo cewa ba jajjaye ba ne. Sai kuma masu cewa da in mun haɗa gaba ɗaya nan dai baka ruhi ne, Annabi ya kyamaci kamar maganar abin nan misunan shi, na maganar fuskantar alƙibla ana fitsari ko ana bayan gari, shi yayi an ruwaito ya hana. Don haka jamhur sai suka ta kan makaruhi ne kawai, tunda inda haramun ne ba zai yi ba, amma tunda ya hana sai su yi irin wannan jam'i. Ina fata mun fahimta ko? Saboda irin wannan hadisan suna da yawa, ga hani ya zo, sannan ga ya zo Annabi ya yi. Shi Imamu Abu Dawud nan ya ɗauki mazhaba, ya ɗauki tsari kawai wannan babu rukhsati fi zalika, an yi rangwame ga sanya jajjayen tufafi, an hana da, yanzu an yi rangwame. Su kuma su malamai sun ɗauka a'a, lalle wannan ma babu dalilin cewa wa'annan jajjaye ne, ko dai an ce hamra ne. Ku tsaya ku ji abin da Ibn al-Qayyim yake cewa. Ibn al-Qayyim yake cewa wa galiqa man dhanna annaha kanat hamra'a bahta. Duk wanda ya tsammanin asin da asin na yayi kuskure, duk wanda ya tsammanin jajawur ne tuwahin yayi kuskure. La yukhalituha ghayraha, la yukhalituha ghayruha, waninta baya ciki, wacan babu wata kala sai jan, to duk wanda ya tsammani haka yayi kuskure. Wa innamal hullatul hamra'u, abin da ake ce ma al hullatul hamra'u burdani yamaniyani, wasu zane ne da mayafi da aka zuwa da su daga Yaman, mansujani bi khutudin humrin ma'al aswadi, wanda ake ɗinkawa da jan zare da baki. Don haka shi na ganin ja da baki ne ake haɗawa, ka sa'iril burudil yamaniya, kamar sauran zanna da ake zuwa da su da tufafi daga Yaman. Wa hiya ma'rufatun bi hadha ismi, an san su da wannan sunan ne.
Ja ne. Yanzu ga riga wancan bawan Allah nan, ta yi tsaye malam, kaga kun gani, eh, ta yi tsaye. Wace kala ya riga ya sa? Za a cewa ja ne ko? To amma kuma kun ga abin da gare ta ko? Masha Allah, yau Allah ya turo ka karatu don a yi misali da kai. So shi Ibn Qayyim cewa kai irin wancan ne, ja ne da aka dinka da baki. Wa hiya ma'rufatun bi hadha al-ism, an san shi da wannan sunan ne bi itibari ma fiha min al-khutut, saboda ai layin da a ciki ma ake ce musu burud, inji Ibn al-Qayyim. Wa inna ma waqa'ati shubhatu ko waqa'at shubhatun min lafz al-hulla, abin da yasa shubha ta shiga don an ce hulla an ce hamra. Zaka kun ga Ibn al-Qayyim shi har yanzu bet ta akan cewa an soke ba ko ya ta akan cewa annabi ma ba ja ya sa ba, shi annabi bai sa ja ba, ga irin wanda ya sa. To amma wasu malamai ba su sakan mai ba. Imamu Shaukani a cikin Nailul Awtar shi ya yi raddin wannan maganar tashi, yace wa qad za'ama Shamsuddin ibn al-Qayyim, Shamsuddin ibn al-Qayyim ya raya cewa annal hullatal hamra burdani yamaniyani mansujani bi khututin humrin ma al-aswadi. Yayi tsammani abin da ake ce ma a hulla hamra, yayi tsammanin wasu zanna ne guda biyu da ake suwa da su daga Yaman, da ake ɗunka su da jan zare tare da baki. Wa gali tsaman qala annaha kanat hamra bahta, kuma ya ce duk wanda ya tsammanin cewa jajjaye ne jajawur yayi kuskure. Wa qala, ya ce hiya ma'rufatun bi hadha al-ism, ya ce haka sunan su yake, kai ana ce musu jajjaye ne amma ba jajjaye ba ne. Sai Shaukani ya ce wala yakhfaka anna as-sahabiyya qad wasafaha bi annaha hamra wa huwa min ahli al-lisan. Yace bai ɓoye maka ga sahabin nan da ya ruwaito shi Bara bin Azib ya ce mata hamra, kuma shi balarabe ne. Don haka da sahabin Bara bin Azib da Ibn Qayyim wa fi sani, shine wanda yake tambayar ka, shine Shaukani yake tambayar ka. Yace shi ga sahabin da ya rawaito hadisi ya ce hamra, amma Ibn Qayyim ya ce a ba ja ba ne, an hada da baki, an hada da sauransu. Sai ci gaba da cewa fal wajibu alhamdu ala al ma'ana al haqiqi, abin da an wajibi mu ɗaukai akan ma'ana ta haƙiƙa, wa huwa al hamra'ul ba'd, cewa ja ne jajawur, domin kalimar ja ita zo cikin hadisin. Wal masiru ila al majaz, komawa ga majaz, a ani ƙauna ba'dha ahmar, cewa sashen shine ajja duna ba'dhin, babu banda sashe wani akwai wani baki ciki, la yahmilu dhalika alwasfu alaihi. Wannan cewa da aka yi ja, an ce abu ja ne, bai ɗaukar ja mai baki ne kawai, an ce ja ja ne kawai. Illa li mujibin, sai akwai wani dalili da ke nuna haka. Yanzu shi Ibn Qayyim me yasa wani dalili gare na cewa ya an zo da su daga Yaman ja da baki ne? Sai ce fa in arada anna zalika ma'anal hullatal hamra, idan abin da ke nuhi an ce hullatal hamra ana nuhin mai baki ne da ja lugatin ga lugga, falaysa fi kutubil lugati ma yashhadu li zalika. Yan koma littafan luga aka diba hamra ba a gani cewa wanda a lake da baki ne ake ce ma haka. Wa in arada anna zalika haqiqatun shar'iyya, in kuma ya ce ga shari'a ne ba ga luga ba ne, an ce hullatul hamra yake nuhi, fal haqa'iqu shar'iyyatu la tathbutu bi mujarrad ad-da'wa. Haqiqa ta shari'a sai aka kawo dalili kawai, mai wani dalili ya samu cewa suna da baki. Haka Ibn Qayyim shi Shaukani shi ya mai da wannan magana, sai ya ce wal wajibu hamlu maqalati dhalika sahabi ala lughati al-arab li'annaha lisanuhu wa lisanu qaumihi. Yace abin da ya wajaba shine a ɗauke shi ga maganar sahabin Bara bin Azib, shi ya sani, shi yare ne yare larabci ne gaba gare shi aka yi. Don haka kun ga a Shaukani yana bisa mazhaba irin tawa, irin ta Abu Dawuda, irin ta Shafi'iyya, irin ta Malikiya, cewa dai annabi ya sa ja. Haka tunda dai ja ne ga ya har ya zo ja haka yake. Shi kuma Ibn Qayyim yayi tsayi ne cewa lalle ba ja ba ne, asin da asin ba ja ba ne, jajajir akwai wani abu cike. Ga hadisi na gaba.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو معاوية عن هلال بن عامر عن أبيه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى يخطب على بغلة وعليه برد أحمر وعلي رضي الله تعالى عنه أمامه يعبر عنه.
Imam Abu Dawud ya ce hadathana Musaddad qala akhbarana Abu Muawiya an Hilal bin Amir an abihi Amir bin Umar kenan radiyallahu anhu qala ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Mina, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Mina yakhutubu, yana khutuba ala baghlatin, yana bisa alfadari, wa alaihi burdun, yana tare da wani zani ahmaru ja, wa Aliyun amamahu yu'abbiru anhu. Ali bin Abi Talib yana gaba ne yana isan mai da sako, in ya faɗi sai Sayyidina Ali ya koma daga murya, sai wanda abba ya jiya.
Kun ganin ya tabbatar da ya ja ne, kuma Annabi sassan ya sa ja. Wannan isnadin ma ruba'i ne ko Musaddad, Abu Muawiya, Hilal bin Amir, Amir bin Umar. Wannan ma hadisin ruba'i ne. Don haka yanzu kaulukan da muka fita da su shine kauluka uku. Ko dai mu ɗauki irin magana Abu Dawud da ya kawo nan ta cewa an shafe, don haka shi inda shike kowa ma ya je ya sa jajjayen tufafi ne babu matsala. Wannan shine mazhaban Malikiya, wannan shine mazhaban Shafi'iyya. Ko kuma na Ibn Qayyim cewa a'a, wanda aka cewa Annabi ya sa ba ja ba ne, jajajir ya hada da baki ne. Don haka har yanzu dai hadisin hani ana gabatar da su. Kauli wanda zai fi zama kila mu'tadil da shi ne kaulin cewa makaruhi ne, shi Azimul Abadi ya zaba da wasu da yawa cikin malamai cewa gaga dai a nisanta, kamar tunda hadisan hanin sun tabbata, hadisan yayi sun tabbata. Kamar da buga muku misali, kamar mas'ala ce ta bayan gari ana fuskantar alƙibla ko ana bata baya ko fitsari, Annabi ya hana, kuma hadisi Abdullah bin Umar ya ga Annabi yana yi. Don haka irin su kaulin mafi yawa ana suna tafiya akan kawai makaruhi ne, inda haramun ne da Annabi bai hana ba, kuma yayi ne domin ya nuna jawaz. Akwai wasu kauluka sabanin wannan ga irin wannan, irin na cewa wannan khususiya ta ne tunda ya haranta kawai ya zama haramun. Akwai masu cewa a halas ne mutlakan tunda dai Annabi ya aikata da sauransu. Amma dai don mu fahimci da mazhabobin malamai suke, kakka damu da kanka sai ka rajjaha. Wani lokaci ba dole sai ka samu wannan kauli shi yafi ƙarfi ba. Dama cewa kauli yafi ƙarfi dama shi ma wujhatu nazar ne, watan fahimta ne. Lokacin da aka cewa Malikiya sun yi saɓani, Shafi'iyya sun yi saɓani, kaulin Shafi'iyya yafi ƙarfi, dama shi yafi ƙarfi inda Shafi'iyya yayi, don shi suka faɗe shi, amma ba shi yafi ƙarfi inda Malikiya ba, don shi wasu abin kai ka fahimta yadda Shafi'iyya suka fahimta. Don ka nuna kaulin da yafi ƙarfi dama wujhatu nazar ne, babu laifi ana iya nunawa, amma ba kowace matsala bace kake kallafa ma kanka dole sai ka samu kauli rajihi. Amma dai kila abin da zai fi nisanta tunda an samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kyama akan haka, kuma babu tarihi bale a ce a shafewa aka yi. Babun fi sawadi.
باب في السواد. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا همام عن قتادة عن مطرف عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: صنعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم بردة سوداء فلبسها، فلما أرق فيها وجد ريح السوء فقذفها. قال: وأحسبه قال: وكان تعجبه الريح الطيبة.
Imam Abu Dawud ce babun fi sawad, babu mai magana game da sa baƙaƙen tufafi, me hukuncin sa baƙaƙen tufafi? Imam Abu Dawud ya ce haddathana Muhammad bin Kathir al-Abdi kenan, qala anba'ana Hammam, shine Hammam bin Yahya al-Awazi kenan, an Qatada an Mutarrif an Aisha, Mutarrif bin Abdullah bin Shikhkhir ko, an Aisha radhiyallahu anha. Wannan mutum nawa ne tsakanin Abu Dawud da Annabi? Muhammad bin Kathir al-Abdi, Hammam, Qatada, Mutarrif, Aisha, wannan khumasi ne. قالت نانا عائشة رضي الله عنها تتشي صنعت للنبي صلى الله عليه وسلم بردة سوداء، نايم النبي صلى الله عليه وسلم وتريغا بقى، فلبسها سي النبي يساتا، فلما أرق فيها، lokacin da Annabi yayi zufa a cikinta, waje da riha sufi, sai ya samu wari na suf na gashin dabbobi da aka yi ta da shi. Faqazafaha, sai Annabi ya cire ta jefar da ita. Qala, sai shi Katada ya ce wa ahsibuhu qala, ina tsammanin Mutarrif ya ce, shine tabi'in da ya rubuto daga Aisha, wa kana yujibuhu rihu tayyiba, watan kanshi mai daɗi yana burge Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kanshin tumaki baya burge Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kanshin tumaki mun karanto baya, wani sahabi ya ce suna da tufafi na fata tumaki, in ai musu ruwan sama sai kai tsammanin tumaki ne, sai ka ji suna warin tumaki. Mun karanto shi baya a cikin wannan kitabul libas. Annabi sassan da ya ji wannan warin tufafin suka yi da ya yi zufa, sai ya ji wannan warin sai ya cire su ya aje, domin Annabi sassan yana son abu mai, Annabi sassan yana son abu mai kanshi. Don haka dai wannan hadisin ya nuna halasci na sa tufafi baƙaƙe ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa tufafi baƙaƙe. Babun fil hudbi.
باب في الهدب. قال حدثنا عبيد الله بن محمد القرشي قال حدثنا حماد بن سلمة قال أخبرنا يونس بن عبيد عن عبيدة أبي خداش عن أبي تميمة الهجيمي عن جابر يعني ابن سليم قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو مرتمي بشملة وقد وقع هدبها على قدميه.
Imam Abu Dawud ya ce babun fil hudbi, babi mai magana game da alhudub. Alhudub shine irin kamar kalmashe ko ci baki, ina darduma sallaya. Sallaya mafi yawa da ƙarshen ta tana da wasu zarruka da ake musu. Aha, irin wannan. Irin wannan shine alhudub.
To akwai yadudduka da addashi, akwai leshi da addashi, akwai ɗinkuna da addashi, akwai ƙawa da ake wa tufafi da irin wannan. Eh, irin wannan misali sai kasance ba dole irin wannan na? Eh, ba dole rabaja ba, rabaja ka yayi yawa yayi. Kama haka, amma ba dole rabaja ba, kama irin ya kasance dai akwai kamar leshi yana da shi, wani yadi ma yanzu yana da shi, wani shadda yana da shi, ya kasance daga ƙarshe akwai irin wannan abin kalmashi. Ayyib. To me hukuncin shi? Imam Abu Dawud ya ce hadathana Ubaydullah ibn Muhammad al-Qurashi qala akhbarana Hammad ibn Salama qala anba'ana Yunus ibn Ubayd an Ubaidah bin an Ubaidah Abi Khidash an Abi Tamimah al-Juhaymi an Jabir yani ibn Sulaym qala ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa muhtabin bishamlatin. Nazo na iske Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zamne ya sa a jikin shi wani bargo ko wani zane, wa qad waqa'a hudbuha ala qadamaihi, wannan kalmashin ko wannan rabajar ta hau a kafafun Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga dai domin ya nuna halasci ne, amma hadisin bai inganta ba. Wannan Ubaida bin Khidash majhuli ne, akan shi hadisin bai inganta ba. Amma in wa'an ga al-aslu fiha al-jawaz.
باب في الأمائم. قال حدثنا أبو الوليد الطيالسي ومسلم بن إبراهيم وموسى بن إسماعيل قالوا حدثنا حماد عن أبي الزبير عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عام الفتح مكة وعليه إمامة سوداء.
Imam Abu Dawud ya ce babun fil ama'im, babi magana game da rawunna, sa rawani. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Abu Walid at-Tayalisi wa Muslim bin Ibrahim wa Musa ibn Isma'il qalu akhbarana Hammad an Abi Zubair an Jabir radiyallahu anhu. Wannan isnadin wani iri ne, humasi ne ko rubai? Abu Walid at-Tayalisi wa Muslim bin Ibrahim wa Musa ibn Isma'il dukkanin su ɗaya, Hammad, Abu Zubair, wannan ruba'i ne. Mutane uku na farko dukkanin su mutum ɗaya ne, dukkanin su matsayin mutum ɗaya, ɗabaka ɗaya ne. Abul Walid at-Tayalisi da Muslim bin Ibrahim al-Farahidi kenan, da kuma Musa ibn Isma'il at-Tabuzaki kenan, Ahsant. Duk su uku madadin mutum ɗaya ne. Don haka ɗaya duk sun ruwaito qalu akhbarana Hammad an Abi Zubair an Jabirin. Don haka wannan ma ruba'i ne. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkata amal fath, cewa Annabi sallallahu ya shiga Makka shekarar da aka yi fatahu Makka, wa alaihi imamatun sauda, yana da rawani, baƙin rawani. Don haka rawani, sa rawani baki ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me hukuncin sa rawani? Sunna ne ko mustahabbi ne ko sunna ce ta al'ada? Duk malamai sun faɗi haka. Akwai masu ganin sunna ne tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa. Akwai masu ganin ba sunna ba ne, kawai sunna ce ta al'ada. Me dalilin su? Dalilin su shine babu hadisi ɗaya da ya inganta, ɗaya da ya inganta da yake magana game da falalar rawani. Sheikh Nasiruddin Albani ya tara fiye da 10 na waɗannan hadisan a cikin silsilatul hadisu da'ifa. Bayan ya tara su sai ba su nuna falalar rawani, sai ce dukkanin su ba su inganta ba. Don haka shi ya tafi akan cewa rawani sunna ce ta al'ada, watan al'adar Larabawa ce, shi yasa Annabi ya iske suna kamar inda shi ke sa rawani kamar sa zane da mayafi ne, kamar yadda ya inganta Annabi ya sa rawani, haka inganta Annabi ya sa zane da mayafi, amma babu falala ko ɗaya da ta inganta cewa wanda ya sa rawani ya da falala kaza, haka babu falala ta inganta wanda ya sa zane da mayafi. Yanzu ba zane da mayafi ake sawa ba, kartani ake sawa yanzu ne daidai mutum ya sa ba wancan ba. Wanda yake inda ake sa wancan ya sa babu matsala. Inda misali yake inda ake sa zane, akwai inda ake sa zane Indonesia, Malaysia, Kenya, Somalia, dukkanin suna sa zane. So mutum ya samu kai ne sai ya sa zane ba matsala ba ne. Haka ita shi ma rawani shi na ya gani sunna ce ta al'ada, al'adar mutane ce kawai. Yadda Annabi sallallahu alaihi ya isko ana sa kwalli yasa, yadda Annabi sallallahu alaihi ya isko ana saka zane da mayafi ya saka, haka yake. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, lalle lalle akwai wani falala, mustahabbi ne, haka mustahabbi ne a saka. Duk wanda aka ɗauka babu iskali, babu shakka wanda ya sa rawani yana son ya koyi da annabin yake so yayi, ba don rawani ba ɗaya ne, kuma ya bibiya ya sa rawani irin yadda Annabi ya sa rawani, to ana fata ya samu lada domin koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ko da ba a ce shi rawanin dole an ce sunna ba ne, kuma cewa sunna ɗaya daga cikin zantukan malamai ne. Tayyib, wannan hadisin kenan. Hadisi na gaba.
حدثنا الحسن بن علي قال حدثنا أبو أسامة عن مساور الوراق عن جعفر بن عمرو بن حريث عن أبيه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر وعليه إمامة سوداء قد أرخى طرفيها بين كتفيه.
Ɗarafaiha gare ko ɗarafaha? Na'am? Ɗarafaha. Mai ɗarafaiha zai zan kuskure, ba a ɗarafaiha, sai dai ɗarafaha. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Al-Hasan bin Ali qala akhbarana Abu Usama an Miswar al-Warraq an Ja'far bin Amr bin Hurayth an abihi qala ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ala al-minbar. Yace na ga annabi sallallahu alaihi akan minbari wa alaihi imamatun sauda, yana da rawani baki, qad arha qarafaha, ya sauko da jelatta baina katafaihi, tsakanin kafadu ne guda biyu. Zaka in zaka yi rawani irin na annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sifofi ne akwai jela. Zaka sai kasance kai ka sake shi da jela, ya kasance yana da jela. Tayyib.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد الثقفي قال حدثنا محمد بن ربيعة قال حدثنا أبو الحسن العسقلاني عن أبي جعفر بن محمد بن علي بن ركانة عن أبيه أن ركانة صارع النبي صلى الله عليه وسلم فصرعه النبي صلى الله عليه وسلم. قال ركانة: وسمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: فرق ما بيننا وبين المشركين الأمائم على القلانس.
Imam Abu Dawud ya ce hadathana Qutaybah bin Sa'id al-Thaqafi qala akhbarana Muhammad ibn Rabi'a qala akhbarana Abu al-Hasan al-Asqalani ana Abi Ja'far ibn Muhammad. Abu Ja'far bin Muhammad bin wa gare ku? Bin Ali? Ƙari ne kawai cikin Abu Dawud ɗaya yake da wa cikin wannan ne yake da Ali, amma sani Abu Ja'far bin Muhammad bin Rukana yake. Don haka ƙara Ali a wannan ƙari ne. An abihi, abihin sai kasance Rukana bin Abdu Zaid. Anna Rukana tasara annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa Rukana yayi tsere da annabi sallallahu alaihi wasallam, fasara'ahu sai annabi fasara'ahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya tsere mishi. Qala Rukanatu wa sami'tu annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, Rukana ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa farqun ma bainana wa baina mushrikina, abin da abbanbancin mu da mushrikai al'ama'imu alal qalanisi, yin rawani akan hula. Amma wannan hadisin bai inganta ba, Abu Jafar innan majhuli ne, akwai majhulai ciki, Abu Jafar innan majhuli ne, sannan Muhammad din shi kan shi majhuli ne, haka bai inganta ba. Kuma abin da Ibn Qayyim ke cewa a cikin Zadul Ma'ad yana cewa kana yalbasuha wa yalbasu tahta halqalansawa, annabi ya kasance yana sa rawani, yakan sa hulla kasan rawani, kamar yadda wannan hadisi ya tabbata. Me wannan hadisin yake cewa bambancin mu da mushrikai shine yin rawani akan hula, su ba su yin rawani akan hula, mu muna yi. Ibn Qayyim ya ce annabi ya kasance yana sa rawani kuma ya sa hula kasan shi. Wa kana yalbasul qalansa wata bigari amama, yana sa hula ɗai ya kasance bai sa rawani ba. Wa yalbasul amamata bigari qalansawa, kuma annabi yana sa rawani ba tare da hula ba. Haka duk wanda aka yi ana yi ba. Wannan hadisin bai inganta ba da cewa mushrikai suke sa babu hula. Haddathana Muhammad.
حدثنا محمد بن إسماعيل مولى بني هاشم قال حدثنا عثمان بن عثمان الغطفاني قال حدثنا سليمان بن خربوذ قال حدثني شيخ من أهل المدينة قال سمعت عبد الرحمن بن عوف يقول: أممني رسول الله صلى الله عليه وسلم فسدلها بين يدي ومن خلفي.
Imam Abu Dawud ya ce haddathana Muhammad bin Isma'il maula bani Hashim قال أخبرني عثمان بن عثمان الغطفاني قال أخبرنا سليمان بن خربوذ قال حدثنا شيخ من أهل المدينة قال سمعت عبد الرحمن بن عوف يقول أممني رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم أن جاء عبد الرحمن بن عوف يا من رواني فسدلها بين يدي ومن خلفي، sai ya saki wannan jelar guda gaba guda baya. Amma hadisin bai inganta ba, ya zai kasance rawani mai jela biyu, guda ta yo gaba guda ta yi baya. Wannan saboda Suleiman bin Kharabuz majhuli ne, sannan ga mubham nan, wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Ahsan.
باب في لبسة الشماء.
Don haka yanzu mun gama da rawani. Rawani ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rawani, hadisai ingantattu an gane da rawani zai shiga Makka, an gane da rawani bisa mimbari yana rawani. Annabi yakan yi rawani da hula, yakan yi rawani ba hula, yakan sa hula ba rawani. Amma ba a samu daggare shi ba hadisi da ya inganta mai nuna falalar rawani. Ku kiyaye, yanzu akwai tabbacin ya sa rawani, akwai tabbacin ya sa zane, akwai tabbacin ya sa mayafi, akwai tabbacin ya sa hula.
Don haka yana da wahala ka iya bambance hukuncin sa zani da mayafi da hukuncin rawani. Yana da wahala ka iya bambancewa. Yana da wahala ka iya bambance hukuncin sa hula da hukuncin sa rawani. Don dukkanin su abin da ɗaya gare su shine annabi ya sa. Don haka in za ka yi sai ka buge su hukunci ɗaya. To wanda ya sa akwai wani da annabi ya yaba cikin suka zo gomomi game da rawani, amma dukkanin su ba su inganta ba, kuma ba su yi ƙarfin a haɗa wani da wani ya tashi ya zama ingantacce ba. Don haka abin da za ka ce ga rawani shine har yanzu al'ada ce, har yanzu al'ada ce ta musulmi, musamman in an yi shi da yake da al'ada ta musulmi, ya kasance yana da jela kuma yana da tahniki, yana da abin da ake sawa gaba. Ya suna ne da Hausa? Amawali, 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 kamar haka. Abin da ake sawa ne ya kasance yana da shi, yana da jela, ko yana da shi baya da, yana da jela, ko yana da jela, ko yana da shi, ko yana da shi da jela. Amma ya kasance kamar wani sarki cikin ƙabilun Jos kawai a alaƙa maka shi haka, akwai matsala. Can Southern Kaduna akwai wasu rawani da irin Jos Jos idan kawai ka ji mutum David John da rawani ne ya ci a sarki kaza, to irin wanda gaskiya kaga akwai matsala ga iri ne. Don haka sai ya kasance dai wanda aka sani na musulmi, kamar da Ibn Qayyim ya ce, ko yana da jela ko yana da amawali ɗin nan da ake yi. Amma cewa sunna ne ba sunna ba ne, saɓani ne mai ƙarfi na malamai. Duk da wata duk abin da aka ce malamai sun yi saɓani, Shafi'iyya sun tafi kaza, Hanafiya sun tafi kaza, duk yadda ka yi baka iya gujin sabanin nan. Sai da ka yi ta ƙoƙari ka tabbatar da mazhabar Shafi'iyya ko ka tabbatar da mazhabar Hanafiya, kawai shi ne za ka yi. Bayan ka mutu an wuce shekara 100, wani ya zo yana kanta so ya ce akwai saɓani tsakanin Shafi'iyya da Hanafiya. Kawai babu buƙatar ta da jijiyar wuya, kawai akwai sabanin, akwai shi. Rawani sunna ne ko sunna ce ta al'ada? Duk yadda ka yi ƙoƙarin tabbatar da ɗaya, sai ka tabbatar ka tafiyar ka bayan ka mutu da shekara 100 a zo ana karantar da mutane a ce malamai sun yi saɓani, rawani kaza ne ko rawani kaza ne. Don ka zaɓi wanda ka zaɓa ka fahimtar da mutane shi, sai a zauna lafiya. Kakka yi ƙoƙarin faɗa da kowa da muƙabala da kowa. Ɗayi.
باب في لبسة الصماء. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن لبستين، أن يحتبي الرجل مفضيا بفرجه إلى السماء ويلبس ثوبه وأحد جانبيه خارج ويلقي ثوبه على عاتقه.
Ɗayyib, Imam Abu Dawud ya ce babun fi lipsati samma, babu mai magana game da kurman lage. Kurman lage shine mutum ya yi lage babu irin ya sa yadda ake sa rami, bai da wando, sai kuma ya ɗauke ya ce zai mai yadda ake wa babbar riga ya rataya shi. Kun ga me zai al'aura ce za ta fito. Da ba shi ne lagen ko kurma ne ko mai ji ne ko bebere ba shi yadda abu ba, abin da yadda abu kawai ya kasance da al'aurar ka za ta fito. To amma can irin wannan, kamar yanzu a ce mutum ya sa babbar riga bai da wando kuma ya ɗage ta. Exactly, wannan shi ne daidai abin da yake za mu fahimta, shi ne kurban lage. Da ba babbar riga ba ne, lage ne, amma sai a aza bisa ka faɗa da ake aza babbar riga. To kaga mi zai yi? Al'aura za ta fito kenan. Imam Abu Dawud ya ce haddathana Uthman ibn Abi Shayba qala akhbarana Jarir ibn Abdul Hamid ad-Dabbi kenan an al-A'mash an Abi Salih an Abi Hurairata. Wannan ruba'i ne, Uthman ibn Abi Shayba, Jarir, A'mash, Abi Salih, Abu Hurairah, ba ruba'i ba ne, ba kuma ba ruba'i ba ne. Qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-libsataini, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sa tufafi kala biyu, an ya tabiyar rajulu, mutun ya zamna, mufdiyan bi farjihi ila samai, yana ya mai da al'aura ta sama. Misali mutum ya tsugunna ya zauna bisa ga abin zama ne guda biyu, sai kasance ya sa zane kawai gare, mayafi kawai gare ya yafa shi, amma ya zamna ya ɗage ƙafafu ne. Don haka wanda azamna haka ya irin zaman da mai kyamara ya yi, kun ga irin zaman da mai kyamara ya yi, to ya kasance zane ɗaya gare kawai ya lulluɓa shi ya yi haka. Yanzu wanda an irin nan haka duk ya shigo daga nesa yana cinka al'aura. Kun fahimta? Yanzu me yasa irin wannan zaman bai da matsala? Yana da wando. Yanzu kowa ya diba, duk wanda ya irin wannan zaman cikin ku, wanda ya diba wandon shi zai gani. Amma a kaddara bai da wando, zane ɗaya ne, kuma ka ɗage ƙafafunka kaga al'aurar kwata-kwata tana nan. Don shi sai su sa al'aurar su sama, sai kasance baka ganin al'aurar tana sama can tsakanin ƙafafun su ta dibi zane a can sama. Kaga dai duk dai bai yi ba ko? To annabi sallallahu alaihi ya hana irin wannan zaman. Shine na ɗaya, ya ce zama sa tufafi kala ɗaya. Wa yalbasa thawbahu, ko kuma ya sa tuwahi ne, wa ahadu janibaihi kharijun, ɗaya daga cikin gefe ne yana waje, kamar dai babbar riga. Wa yulqi thawbahu ala atiqihi, kuma sai ya rataye tufafin akan kafadar shi.
Kamar babbar riga mutum ya sa bai da wando, sai ya kuma ce zai rataya ta akan abin da wannan shaka ce ma kurman lage. Wannan na biyu, wancan na farko daban ne, al-ihtiba ake ce mai. To wannan dukkanin su Annabi sallallahu alaihi ya hana. Me yake so ka fahimta? Duk abin da zai sa ka zauna al'aurar ka ta fito ana ganin ta, Annabi ya hana. Zaka sai a yi a kiyaye a daina. حدثنا موسى بن إسماعيل.
حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن أبي الزبير عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصماء وعن الاحتباء في ثوب واحد.
Wannan shine Imam Abu Dawud hadathana Musa ibn Ismail qala akhbarana Hammad an Abi Zubair an Jabir, wannan rubai ne, qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samma'i, shine kurman lage, shine na biyu da muka yi, wa an al-ihtiba'i fi sawbin wahid shine na farko, mutun yayi zamne tufafi ɗaya ya sayi irin wannan zaman sai ya kasance al'aura ta ƙasa take, ana gani wanda ya zo daga tsaye ko daga nesa yana tsinka. Annabi sallallahu ya hana wannan.
باب في حل الأزرار.
Allah sarki, muna kawo nan ana wajen karatun Abu Dawuda, sai Sheikh Musa Abba ya ce masu son kuɗi su rubuto su kawo, su rubuto sunansu da garinsu da kuma signature su kawo. Duk wanda bai signature ba a karɓa. A to ko banki ka je ana kuɗin ka baka signature ba ka karɓa. Allah ya saka musu da alkhairi. Ni ban da ko sisi da zan ba ku, Allah ya ba da albarka. Ka ta wuce. Eh.
باب في حل الأزرار. باب في حل الأزرار.
Wallahi wani ana karatu kawai sai a tsaya ka ce to duk mai son kuɗi ya rubuto a bashi kawai. Eh, kawai ka rubuto kawai dai ka son kuɗi, kawai ka rubuto za a baka. Ci gaba. Halil azrar.
باب في حل الأزرار. قال حدثنا النفيلي وأحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا عروة بن عبد الله قال ابن نفيل ابن قشير أبو محل الجعفي قال حدثنا معاوية بن قرة قال حدثني أبي قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في رهط من مزينة فبايعناه وإن قميصه لمطلق الأزرار. قال: فبايعته ثم أدخلت يدي في جيب قميصه فمسست الخاتم. قال عروة: فما رأيت معاوية ولا ابنه قط إلا مطلقي أزرارهما في شتاء ولا حر، ولا يزرران أزرارهما أبدا.
Imam Abu Dawud ya ce babun fi halil azrar, babu mai magana game da cire zip, barin zip buɗe, ko barin aninnai buɗe, ko barin zariyar wuya buɗe. Kun ga nan jeb ne. Yanzu a wuyan riga ana akwai wuyan riga mai zip ko akwai mai aninnai, wando ma akwai mai zip, akwai mai aninnai ƙasa ko wando akwai mai Zariya, amma nan babu mai Zariya yanzu. Ko akwai mai Zariya ko irin ta yan gayu ɗin nan ba a sa Zariya ko ta shike da ba a sa Zariya. So amma dai da duk wani abu da nan jeb ne, duk wani abu da ake sa ana sa a ruhi. Misali aninnai ake sawa don rigan ta maka sauƙin buɗewa ka sa kanka, to su ma da haka ne, ko aninnai ko wani abu da yake rufewa haka ake sawa a gaba. To yanzu za mu yi magana me hukuncin barin shi sake. Imam Abu Dawud ya haddathana Nufaili, sunan shi Abdullah bin Muhammad Nufaili, wa Ahmad bin Yunus qala akhbarana Zuhair, Zuhair bin Muawiya kenan, qala akhbarana Urwa bin Abdullah qala ibn Nufail, wancan kenan Abdullah bin Muhammad Nufaili, ibn Qushayr Abu Mahlin. Watan kun ga mallaman Abu Dawud a nan guda biyu ne ko, da An-Nufaili da Ahmad bin Yunus. Dukkanin suka ce Zuhair ya ba mu labari, shi kuma ya ce Urwatu bin Abdullah ya ba mu labari. To amma shi An-Nufaili da ya tashi sai ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi rahatin Qurra bin Iyas, ya ce na zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wasu mutane min Muzaina, daga kabilan Muzaina, fa baya'nahu, sai muka zo muka mai mubaya'a. Wa inna qamisahu la mutlaqul azrar, rigar shi babu aninnai a gaba, wata ya kwance aninnai ne haka ganta ban ganta ya ko aninnai zaka cewa ko zib, kun dai gane abin da ake nufi ko. Qala fa baya'nahu, sai muka mai mubaya'a. Thumma adkhaltu yadi fi jaybi qamisihi, sannan sai ni sa hannuna a cikin wuyan rigar shi, famasistul khatama, sai ni tabo khatamun nubuwa, wannan alamun da ke ga Annabi tsakanin kafadu ne sallallahu alaihi wasallama na annabci. Qala Urwatu, Urwa ya ce fa ma ra'aitu Muawiyata wa labnahu qattu, ban taba ganin Muawiya ba ko baban shi qattu, Muawiya bin Iyas. Wasu malamai sun ce yana nufin bai taba ganin Iyas din ba ko Muawiya, illa mutliki azrarihima fi shita'in wala harin.
Wace ko da yaushe ni gansu za su ga aninnan su kwanci suke, ko lokacin sanyi ne ko lokacin zafi ne. Wala yuzarrirani azrarahuma abadan, har abada su ba su sa zip, ba su sa aninnai, saboda sun ce sun ga annabi haka nan sallallahu alaihi wasallam. Da sahabbai suke da ƙoƙari irin wannan mutaba'a, sahabi in ya ga annabi yana abu to ya fi son wannan abin da komai da komai. Ta cewa yana halatta a saka wannan abin, ba annabi ya ce ka a saka ba. Ya zo cikin Sahih Muslim hadisin Jabir na aikin hajji, da suka zo masu tambaya ta aikin hajji, cikin su akwai Muhammad ibn Hanafiya. Aka tambaye su ya ce wane ne da wane ne, lokacin ya makauce ko da ya ba da wannan labarin da gwari, aka ce akwai Muhammad bin Hussein bin Ali, ya ce na yake, ya ce ayomin da shine ya zo, sai ya kwance azar ne, kwance aninnai ne, ya sa hannu ne ya taba gaba gare shi, ya taba kafada ta ƙirjin shi. To kaga ya nuna cewa ya zo da abi ne a rufe, don haka ana rufewa ana kwancewa. Sai dai kawai su sun ga annabi nan bai rufe ba, da haka tun sannan su kullun a sake suke bari, radiyallahu anhum wa ardahum ajma'in. Babu fi taqannu.
باب في التقنع. قال حدثنا محمد بن داود بن سفيان قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر قال قال الزهري قال عروة قالت عائشة رضي الله تعالى عنها: بينا نحن جلوس في بيتنا في نهر الظهيرة قال قال قائل لأبي بكر رضي الله عنه: هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقبلا متقنئا في ساعة لم يكن يأتينا فيها. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستأذن فأذن له فدخل.
Babun fit taqannu. Imam Abu ya ce babi mai nuna taqannu. Taqannu shine mutum ya sa zane ne ya rufe kai ne da wani sashen huska ta yi, kamar hudi da ake yanzu ko mai kai ɗin nan, sai mutum ya sa kawai ya rufe huska ta, ya rufe abin nan. Amma taqannu shine sa zane ya kasance saboda suna yaka saboda tsananin zafin rana da akwai Makka, sai kasance babu mutum bai da hulla ko kuma yana da hulla amma huskar akwai zafi, sai sashen zanen yana da zane, sashen mayafin sai ya azo shi ga kai sai ya tayi. Ko yanzu mutane da suke zuwa umra, in mutum ya gama umra kafin ya tayi ko ya yi aski kafin ya je ya sanya tufafi ne, sai kaga yayi haka nan saboda irin zafin da akwai Makka, sai ya kare fuska ta da abin nan da mayafi din. To shi ne ce mata kanno. Imam Abu Dawud ya ce hadathana Muhammad bin Dawud bin Sufyan qala akhbarana Abdul Razzaq qala anba'ana Ma'mar qala qala az-Zuhri qala Urwatu qalat Aisha. Wannan hadisin babba ne, amma mi Albani ya ce muku hasanun ko sahihun? Na'am, Bukhari ko Bukhari lafazin hadisi a Bukhari ba Albani ya ce muku Bukhari ba, kuna da mai tahqiqin dai ne. Amma akwai Muhammad bin Dawud bin Sufyan, wana Bukhari bai ma ruwaito mai hadisi ba, maqbul ne, yana da hadisi ne kawai inda Abu Dawuda, Bukhari bai ruwaito ba. Haka ya ce Bukhari lafazin hadisin ne inda Bukhari, saboda wannan hadisi ne karanta za ku kun san shi, mashahurin hadisi ne. Hadisin nan ne na hijira, lokacin da Annabi sallallahu zai hijira. Amma dai wannan isnadi ba Bukhari ba ne, wannan isnadi ba sahihi ba ne, wannan isnadi hasan ne saboda Muhammad bin Dawud bin Sufyan. Qalat Aisha, to Aisha radiyallahu anha tace baina nahnu julus, amma in ba shi ba in ka diba ai kowa Bukhari ya ruwaito mai, Abdurrazzaq bin Hammam Sanani kutubu sita da sun ruwaito mai, Ma'mar bin Rashid Al-Kindi duk kutubu sita sun ruwaito mai, Zuhuri duk kutubu sita sun ruwaito mai, Urwa shine Urwa bin Zubair duk kutubu sita sun ruwaito mai, da Nana Aisha radiyallahu anha. Don haka wannan isnadin ƙarshe ne gaya, amma dai farko ne akwai Muhammad bin Dawud bin Sufyan wanda Abu Dawud ya ruwaito mai hadisin, ya ruwaito mai hadisi. Nana Aisha tace baina nahnu julusun fi baitina, tace wata muna zaune a gidanmu, tun tana gida wannan tun kafin ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallam take magana. Tace muna zaune a gidanmu fi nahari zahirati, ko kuma tun kafin ta tare gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fi nahari zahirati, a farkon azhar, tsakiyar rana, daidai farkon da rana ta karkata. Qala qa'ilun li Abi Bakr, sai wani mutum ya ce masa yana Abubakar, hadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muqbilan, wannan annabi ne ga nan ya taho ya fuskanto gidanka, mutaqanni'an, yayi taqannu ɗin nan, ya sa zanin shi ya rufe kan shi da fuskar shi, fi sa'atin lam yakun ya'tina fiha, ga lokacin da bai saba zo muna cikin wannan tsakiyar rana ba. Faja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, fasta'adhana, sai ya nemi izini, fa udhina lahu, sai aka bashi izini, fa dakhala, sai ya shiga.
Kaga takanno din da yake so nuna annabi ya rufe fuska tai da kai ne, dama dalilai biyu ne, ko dai zafin rana ko kuma ana shirye-shiryen hijira, baya son a gane shi ne yake zuwa gidan Sayyidina Abubakar, sai ya rufe fuska tai, sai ya shiga. Don haka yana halatta ya akwai zafin rana ko wani abu haka, sai mutum ya rufe fuskar shi. Babu ma ja'a fi isbal.
باب ما جاء في إسبال الإزار. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن أبي غفار قال حدثنا أبو تميمة الجحيمي، وأبو تميمة اسمه طريف بن مجالد، عن أبي جريج جابر بن سليم قال: رأيت رجلا يصدر الناس عن رأيه لا يقول شيئا إلا صدروا عنه. قلت: من هذا؟ قالوا: هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قلت: عليك السلام يا رسول الله مرتين. قال: لا تقل عليك السلام، فإن عليك السلام تحية الميت، قل السلام عليك. قال: قلت: أنت يا رسول الله؟ قلت: أنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: أنا رسول الله الذي إذا أصابك ضر فدعوته كشفه عنك، وإن أصابك عام سنة فدعوته أنبتها لك، وإذا كنت بأرض قفراء أو فلاة فضلت راحلتك فدعوته ردها عليك. قلت: اضحك إلي. قال: لا تصبن أحدا. قال: لا تصبن أحدا. قال: فما صببت بعده حرا ولا عبدا ولا بعيرا ولا شاة. قال: ولا تحقرن شيئا من المعروف، وأن تكلم أخاك وأنت منبسط إليه وجهك، إن ذلك من المعروف. وارفع إزارك إلى نصف الساق، فإن أبيت فإلى الكعبين. وإياك وإسبال الإزار، فإنها من المخيلة، وإن الله لا يحب المخيلة. وإن امرؤ شتمك وعيرك بما يعلم فيك فلا تعيره بما تعلم فيه، وإنما وبال ذلك عليك.
Imam Abu Dawud ya ce babun ma ja'a fi isbalil izar, babi wanda ya zo yana magana game da isbali, sakin wando ko sakin zane ya wuce idon sau, me hukuncin haka? Imam Abu Dawud ya ce hadathana Musaddad qala akhbarana Yahya an Abi Ghifar, sunan shi Musanna bin Sa'ad, qala akhbarana Abu Tamima al-Juhaimi, wa Abu Tamima ismuhu Tarif ibn Mujalid, an Abi Jurayrin Jabir ibn Sulaim qala ra'aytu rajulan yazuru an-nasa an ra'ayihi. Jabir bin Sulaim kafin ya musulunta ya ga wannan. Jabir bin Sulaim ya ce sahabi ne radiyallahu anhu, ya ce na zo ni ga wani mutum duk mutane suna dawowa ga ra'ayi ne, da ya faɗi magana sai kowa ya bi ra'ayi ne. Wala la yaqulu shay'an illa sadaru anhu, bai faɗin wata magana face duk mutane sun dawo sun aikata duk abin da ya ce, sai ga kowa na bi. Qultu man hadha, sai nace wane ne wannan mutumin? Qalu hadha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce wannan manzon Allah ne, ai shine manzon Allah. Qultu, sai nace mai alayka salamullahi ya rasulullahi marrataini, nace mai alayka salamullahi, nace mai haka haso biyu. Qala, sai ya ce la taqul alayka salamullahi, ya ce kada ka ce alayka salamullahi, fa inna alayka salamullahi tahiyatul mayyit, cewa alayka salamullahi wannan gaisuwa ce ta mamata, watan ba cewa yake awa mamata haka ba, hatta mamata. Sai ce mai miza ka cewa? Sai ya ce kul assalamu alayka, ka ce assalamu alayka. Watan annabi sun ya hana a ce alayka salam, alayka salam, sai ce mai wannan gaisuwa ce ta mamata. Yadda ake cewa ana cewa assalamu, ana fara gabatar da sunan Allah, assalamu alayka, assalamu alaikum. Sai ce wannan gaisuwar mamata ce, ba yana nufin wai a dinga wa mamata ita ba, yana ba da labari a lokacin jahiliya mamata aka wa, amma shi abin da ya koya mana cewa hatta mamata sai an ce musu assalamu alaikum. In mutum ya je makabarta me ke cewa? Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, haka ya koya muna, bai koya muna alaikas salamu a makabarta ba. Amma alaikas salamu haka ake karanta ma mamata a waƙoƙin jahiliya. Alaika salamullahi Qais ibn salimin wa rahmatuhu ma sha an yatarahama wa ma kana qaisun hulkuhu hulku wahidin walakinahu bunyana qaumin tahaddama. Wani da yayi waƙa game da Qais ko ya ce alaika salamullahi Alaika salamullahi Qais ibn Salimin. Kaga alaika salamullahi sai ya fara saboda ya riga ya rasu. Don haka a baiti na biyu sai ya ce wa ma kana Qaisun hulkuhu hulku wahidin, mutuwar Qaisu ba mutuwan mutum guda bace, walakinahu bunyana qaumin tahaddama. Irin baitin da ake lokacin da su Bin Baz suka rasu, wannan baitin yayi ta yawo da su Uthaymin, wa ma kana Qaisun hulkuhu hulku wahidin walakinahu bunyana qaumin tahaddama. Wasu mutane in sun mutu ba mutum guda ya mutu ba, gaba ɗaya institution ta mutu, gaba ɗaya abubuwa suka mutu. Ala kulli halin sai annabi ya ce mai cewa alaika salamu la gaisuwan mamata ce. Haka yaren larabci ya gudana, wanda ya rasu sai a ce alaika salamu, haka suke ce mai. Amma shi a koyarwa tai abin da ya koya da mai rai da wanda ya rasu duka a ce musu assalamu alaikum. Don haka nan ba wai ya halatta mai ka ce alaika salamu ba ne, yana gaya mai cewa kai balarabe kake, kamar ka ce ka san Hausawa fa kaza suke ce maka kaza. Don haka ai alaika salamu wannan mamata ake ce ma haka, kamar da waƙoƙin Laraba da maganganun suka tafi. Kul assalamu alaika, sai annabi ya ce ma Jabir bin Sulaim, sai ya ce mai ka ce assalamu alaika. Qala qultu anta rasulullah, sai ya ce mai kai ne manzon Allah? Qala ana rasulullahi, ya ce ni ne manzon Allah, Allah nan da allazi idza asabaka dhurrun fada autahu kashafahu anka, wanda idan mugun abu ya same ka, idan cuta ta same ka, in kan roƙai sai ya kuranye maka wannan. Amman yujibul muttara idza da'ahu wa idza asabaka amu sanatin fada autahu ambataha laka. Idan fari ya same ka a wata shekara, idan kan roƙe shi sai ya yi ruwa, sai ya fitar maka da tsiro. Wa idza kunta bi ardi qafwin aw falatin fadallat rahilatuka fada autahu raddaha alayka. In ka kasance a daji fallau inda babu kowa, abin hawanka ya ɓace, kan roƙe shi sai ya mai san maka abin hawanka. Ala qultu ahid ilayya ko ihad ilayya, sai in ce ya manzon Allah ka yi mini to wasiya, tunda kai ne manzon Allah yanzu ka bani wata wasiya. Ala sai annabi ya ce la tasubbanna ahadan, kakka zagi kowa. Haka masu zagi cikin ku duk mu ji tsoron Allah. Annabi cikin wasiyar da ya bai ya ce kakka zagi kowa. Wannan ɗaya ishe ka wa'azi in ka tashi, yadda ake yawan zagi, ga siyasa ta yi kusa ana ta zage zage, sai ka ce annabi ya ce la tasubbanna ahadan, ko nan kai kotun ya isa, ba sai ka ga hadisin duka ba. La tasubbanna ahadan, annabi sassan ya ce kada ka zagi kowa. Idan kutubul jawami za su kawo wannan hadisi haka za su kawo shi kawai, la tasubbanna ahadan. Qala rasulullah an Jabir ibn Sulaim radiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tasubbanna ahada. Annabi sassan ya ce kada ka zagi kowa. Ba shi ne kawo hadisin wa balik fil istinshaqi illa an takuna sa'iman ba, ba dogon hadisi ba ne, mun karanta shi nan kusan shafi 1.5. Hadisin ya sunan shi balik fil istinshaqi illa an takuna sa'iman, hadisi mashhuri. Tayyib. Sai ya ce kala, sai ya ce fa ma sababtu ba'dahu hurran wala abdan. Bayan shi, bayan haka ban sake zagin ɗa ko bawa ba, tusa da annabi ya ce min ka in zagi kowa, wala ba'iran wala shatan, ban sake zagin ko raƙumi ba ko akuya. Qala wala tahqiranna shay'an min al-ma'ruf, sai annabi ya ce min kuma kada ka rena duk abin ƙwarai, duk wani abin ƙwarai da zakai, abin alheri, abu wanda jama'a ke so, abu mai amfani, kada ka rena shi. Wa an takallama akhaka wa anta munbasitun ilaihi wajhaka, ko da zaka wa dan uwanka magana ne kana sakan mai fuska, inna zalika min al-ma'ruf, wannan yana cikin abin ƙwarai wanda kada ka rena shi, yana iya zama sanadiyar shigar ka aljanna. Ba a so mutum ya kasance da an fuskanto shi ana jin tsoro, fuska ta ya gince fuska a busar kam ɗarira, wannan babu kyawu. Sai annabi ya ce mai warfa izaraka, ka ɗaga zaninka ila nisfi saqi, zuwa ga rabin ƙwabri. Wa in abaita, idan baka iya haka, fa ilal ka'abaini, to zuwa ga idon sawu. Wa iyyaka wa isbalal izari, na hane ka da jan isbalin zane ka ko wandonka ko tufafin da kake sawa. Isbali shine su wuce idon sawu. Fa innaha min al makhilati, wannan yana cikin girman kai, alamun girman kai ne. Wa inna Allah la yuhibbul makhila, Allah baya son takama, yana cikin takama da girman kai, Allah baya son takama. Wa in imru'un shatamaka, idan wani ya zage ka, wa ayyaraka, ya soke ka, bima ya'lamu fika, da wani aibi da ya sani, kai za ka yi magana ba kai ne dan wane dan wane ba, ba kai ne dan talakawa ba, ba kai ne dan kaza ba, ba kai ne dan iyayenka ba musulmi ba ne, duk wannan mutane na zagin mutane da shi, ba kai ne wanda ba ku da asali kaza ba, ba kai ne wanda kuka yi kaza kuka yi kaza ba. In wani ya zage ka da wani aibi da ya sani gare ka, fala tu'ayyirhu bima ta'lamu fihi, kai kada ka soke shi, kada ka zage shi da wani aibi da ka sani gare shi. Fa inna ma wabalu zalika alaihi, Wannan zunubin wannan yana gare shi, shi da ya zage ka shi ya kwashi zunubi, kai kada kai kada karama. Don haka mahallu shahid ciki shine kada kai isbalin izar ɗinka. Don shi Imam Abu Dawud ya kawo shi babu ma ja'a fi isbalil izari, babu wanda ya zo yana magana game da isbalin zani. Ina lokaci za mu ƙara? Mu ƙara? Mu ci gaba? Ƙarfe nawa muka fara? Saura minti nawa? To mu ƙara hadisi guda.
قال حدثنا النفيلي قال حدثنا زهير قال حدثنا موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جر ثوبه خيلاء لم ينظر الله إليه يوم القيامة. وقال أبو بكر: إن أحد جانب إزاري يسترخي، إني لأتعاهد ذلك منه. قال: لست ممن يفعله خيلاء.
إمام أبو داود حدثنا النفيلي قال أخبرنا زهير قال أخبرنا موسى بن عقبة عن سالم بن عبد الله عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونين أبيه؟ إيه؟ عبد الله بن عمر كو؟ Abdullahi Salim ɗin nan, Salim bin Abdullahi dan Abdullahi bin Umar ne. Abdullahi bin Umar ya fi son shi da duk sauran ɗiyan shi. Yace yalumunani fi salimin wa alumuhum wal jildatu bainal aidi wal anfi salimu. Suna zargina akan Salimu, ni ma ina zargin, suna cewa duk kafin sun Salimu, ni ma ina zargin ku wannan magana da kuke mini. Ai Salimu kamar wannan fata yake tsakanin hanci da ido, wata ina ji ne sosai a tsakanin sauran 'ya'yana. Shi ya rawaito daga baban shi Abdullahi bin Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man jarra thawbahu khuyala, duk wanda ya ja tufafi ne ga ƙasa domin taƙama da girman kai, lam yanzurillahu ilaihi, Allah ba zai kalle shi ba yawmal qiyamati, ranar alqiyama Allah ba zai mai kallon rama ba. Qala Abubakar, sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce inna ahada janibai izari yastarhi, ya ce ya Rasulullah, ɗaya daga cikin gefen zane na, ɗaya daga ciki yana kai ƙasa, inni la ata'ahadu zalika, ina kulawa da ya sauka in yi sauri in jaye, shine ata'ahadu, ina yawan yi, in yi yanzu in yi anjima, da ya sauka in ja. Qala, sai annabi ya ce lasta mimman yaf'aluhu khuyala, baka cikin masu yin shi da girman kai. Kaga wannan babu dalilin wani ya kafa hujja da wannan ya ce wai na sayyidina Abubakar yana yi, annabi ya ce mai ba don takama yake ba, haka ni ma zan yi. Na farko na sayyidina Abubakar guda ne yake yi gefe ɗaya, za kai ma sai za kai wandon ka ɗaya ya kai ƙasa, wandon ka ɗaya ya ɗage. Suka ce sayyidina Abubakar haka yake, amma in ka saki wandon ka duk ya wuce idon ka, ba irin na Abubakar kake ba, ka hujja da wannan ba. Sannan ya kasance gudan kai ka saki ne kai ka jawo abinka. Sai ya ce wa inni la atahaduhu, na lokaci kaɗan kaɗan ina yi ina janye shi, ina yi ina janye shi. Sannan annabi ya tabbatar mai laysa mimman yaf'alu khuyala. Sannan in ba shi ba, ba a samu wani wanda annabi ya tsaya ba wannan uzurin ba cewa kai ba don girman kai kake ba. Annabi ba shi ɗaya gani ba ya ce maka yayi, mutane da yawa ya ce moni alaysa fi laka qudwa, baka da abin koyi gare ni. Bai ce mai kai ba girman kai ba, kawai annabi ya ce mai ka ɗage wandonka, baka ganin niyyar da nake, ka ɗage zaninka, baka ganin niyyar da nake yi. Sai dai na Umar yana cikin rashin lafiyar rasuwa, bayan an soke shi da yuka yana kwanci bisa gado, ana zuba mai nono ga baki yana fitowa ga ciki. Wani saurayi ya zo inda shi ya gaida shi, ya yi mai addu'a ƙwarai, ya yi mai yabon ƙwarai. Bayan saurayin ya wuce ya ce ya dawo, sai ya ce ka ɗauke zaninka, fa innahu an ƙali thawbika wa atqali rabbika. Ya ce ka ja zaninka ya bajja ga ƙasa, domin wannan ya fi tufafinka sun fi kyau, sun fi tsafta, amma in ka bari suna ja su taka ƙasa, su taka fitsari, su taka komai, sannan kuma shi ya fi takawa ga Ubangijinka. Sai na Umar ya ce mai haka, yana cikin wani hali, yana cikin halin mutuwa, yana cikin halin da a wani lokacin kowa ya san mutuwa zai yi. Yanzu ne kila za a ce a kai shi asibiti, amma a da an sa maka ruwa sun fito nan, kowa ya san mutuwa za ka yi, kawai lokaci ake jira kawai, saboda babu wani magani da ake yi ko ake iya ɗinkewa ko ana iya waye, ana jiran kawai mutum ya mutu ne. Ya san haka, don shi yana cikin wannan halin yasa masu gado ne ya ce ga waɗanda su gadon khalifa, ga waɗanda su kaza da sauransu. Nan ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littafanmu. Akwai tambaya ce?
Eh, wannan
Na? Insha Allah akwai Muslim gobe da safe, insha Allah akwai Muslim.
Wannan ce, assalamu alaikum, hayyakumullah. Me za a cewa ga wanda ya sa facing cap don kariya rana?
Wanda ya sa facing cap don kariyar rana, gaskiya babu laifi, ya danganta inda ya sa ta. Yanzu ni a Sokoto ai ba zan iya sa ta ba ko don kariyar rana. Akwai abu da ake kula da al'ada.
Amma inda ba Sokoto ba, inda ba a san ne ba, inda UK, ina sawa don kariyar rana, ana sa don kariyar rana, in don kariyar rana. Amma dai akwai wanda in ya sa ta muru'a ta take faɗuwa. In sarkin musulmi ya hito da kube, muru'a ta take da hula ɗai, dole sai ya sa rawani, bai yiwa ya fito gaban jama'a haka nan. To kaga akwai category na mutane wanda in ya sa kaza kaza ne, wanda in ya sa kaza kaza ne. Mutum nan wajen mu mai daraja, mai mutunci, ba saba gane da fesin kafa ya sa, tana da wahala. Shikenan. To akwai Musulun gobe insha Allah wasu ba.